Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kullum sunana Hassan Mu'azu NCB, ƙaramar hukumar Tsanya, Local Government, Kano State. What I'm trying to say is that abin da nake faɗi kullum, misali akan abin da ya shafi ƙasa ta Najeriya, special zaɓe da yake zuwa 2023. So idan ka duba a birnin zuciyarka, a shugabannin da muke da su ko kuma a 'yan takarar da muke da shi a kowace jam'iyya, babu mutum adali wanda ya kamanta mana adalci, mai son talaka da ƙasar shi Najeriya, wanda ya wuce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Rabi'u Musa Kwankwason nan shi kaɗai ne zakaran gwaji a cikinsu, wanda in ka zo ka zauna ka duba ka gani duka a cikinsu wanda suka riƙe mukamai da yawa a ciki, babu wanda ya so talaka kuma ya so Najeriya irin shi. Saboda abin da ya sa na faɗi wannan maganin, idan ka duba wajen abin da ya shafi karatun yaran talaka, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsaye yake ba dare ba rana. Abin da ya shafi lafiyar talaka, Dr. Rabi'u Musa tsaye yake ba dare ba rana. Sannan abin da ya shafi ƙasar shi Najeriya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsaye yake ba dare ba rana. Ba ya arewa ba ya kudu, duk abin da ya faru a kudun nan muna kallo, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai tashi takanas ta Kano ɗin ya je gurin nan ya tabbatar da lallai an samu zaman lafiya, lallai kowa yana da 'yancin shi. Sannan idan abu ne wanda ya shafi na kuɗi ko na wani abu, zai yi tsaye akan wannan abu. To alhamdulillah, wannan ta sa mu matsayin mu talakawa 'yan Najeriya kuma ƙauyawa, misali, ya kamata mu jajirce akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin idan muka jajirce akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za mu ci riba. Me riban mu? Ƙasanmu za ta gyaru, yaranmu za su sami ilimi mai kyau, za mu samu ruwan sha, za mu samu asibitoci da wa'ansu kayan more rayuwa wanda ma wani ma baka san shi ba. To saboda haka nake kira ga 'yan ƙasa Najeriya, 2023 mu fito mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Akwai magana da na jiya, saboda wannan magana da na yi ta nuna lallai ni ka sani ba ɗan siyasa ba ne. Kuma na faɗi ni ba ɗan siyasa ba ne ba. Amma adalcin da zan iya ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in zo in faɗi halayyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wadda na sani. Kuma a cikin faɗin halayyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da nake yi, har ina tsintar wa'ansu ma wa'anda ban san su ba. So alhamdulillah, Allah ya biya shi, kuma daman duk mai irin wannan to Allah ne zai saka mashi. To saboda haka mu ma yanzu ya kamata mu zo mu bashi contribution a matsayin mu na 'yan ƙasa masu goyon bayan shi. Kamar magana da nake gaya muku jiya na yi a kan maganan gwamnan Kano ne, misali ɗan takarar gwamnan Kano Kabir Abba, na ce misali mataimakin shi wannan Sule Garo, ashe ba haka ba ne ba. Ashe ba ma tafiyarsa ɗaya da Sule Garo ba. So mu dai abin da na sani shine, Abba Gida Gida tun da kaga suna tafiya da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma mutum ne mai adalci kuma mutum ne wanda yake da hangen nesa. So kuma mune mai addu'ar Allah ya sa ya zama kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun tafiya, jagoran talakawa da ƙasarmu Najeriya. So Allah ya ba shi ikon cika alƙawura irin yanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya cika mana. Da Abba Gida Gida in kiye shi kamar yadda mutane ke faɗi, ɗan cikin birni ne. Matsalolinmu na ƙauye, ƙauyawa mu, to ya kamata ya sani Kano ba wai cikin Kano kaɗai ne Kano ba. Akwai local government da suke a waje. A cikin local government akwai ƙauyuka da suke lungu, akwai wanda suke bakin hanya. So idan Allah ya sa an hau kan wannan mulki, ƙauyawa kada a mance da su. A tuna da ƙauyawa, a yi musu abin da ya dace da su. Kowa ya lasa kamar yadda lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanda ɗan cikin Kano ya lasa haka ɗan ƙauye ya lasa. Ƙarshen ta ma ɗan ƙauye sai ya fi ɗan cikin maraya lasawa. So haka muke so. Jihar Kano aka ce jihar Kano ba wai ƙwaryar Kano ba ne, ƙwaryan cikin Kano ba ne kaɗai jihar Kano. To saboda haka muke muku fatan alkhairi da kuma addu'a da muke yi kullum da kanmu, kuma mu sa a yi, mu ba da kuɗi, a yi yanka, a yi sadaka, duka don neman yardar Ubangiji. Allah ya nuna mana 2023, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP.
Kai kuma Abba Kabir, ka zama mana gwamnan Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Allah ya ba ku ikon cika burinku. Mu kuma Allah ya sa muna raye za a yi wannan zaɓe a 2023. In Allah ya yarda, bakin iya gwargwado kamar yadda muke ba da contribution yanzu da kuɗinmu da fatar bakinmu da lokutanmu da muke bayarwa. Kuma za mu tsaya mu jajirce, mu zaɓa, mu kasa, mu tsare, mu raka, a faɗa mana abin da muka zaɓa. Allah nuna mana lokacin.